Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa, ga laƙani na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba wata wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Ko idan ka yi mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka, ta ƙi sauraron ka. Kai kuma kana son ta amma kuma ita ba tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake budurwarka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so da so ka da ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar insha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son wannan budurwar taka ne da aure, aurenta za ka yi. Amma kuma ita budurwar taka sai take nuna ma ba ta son ka, take nuna ma ba ta damu da kai ba, take jajja maka aji, take jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka. Idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Kai kuma kana son ta ka rasa yadda za ka yi. Ko in har kana so ka mallake budurwar nan taka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, in har kana so ka mallake ta saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. Za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa, mujarrabin laƙani ne na mallakar budurwa. Sai dai in saurayi ba ka yi amfani da wannan sirrin akan budurwarka ba. Amma in dai ka yi amfani da wannan sirrin akan budurwarka, to fa za ka mallake ta, za ta so ka, za ka janyo hankalinta kanka, za ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne. Ko kuma a'a, kana tsaka da soyayya da budurwarka, sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna yana son ta, ta karkace kansa, kai kuma take neman rabuwa da kai. To in dai har kana so ka janyo hankalinta kanka ta rabu da wancan, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka mallake budurwarka, kana so ka janyo hankalinta kanka, to ana yin amfani da wannan sirrin ne dukkan bayan sallan farilla. Dukkan bayan sallan farilla da asubahi za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da isha za a yi.
Yauwa, ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Da an yi assalatu sai ka tafi masallaci, da an kira azahar sai ka tafi masallaci, da an kira la'asar sai ka tafi masallaci, da an kira magariba sai ka tafi masallaci, da an kira isha sai ka tafi masallaci. Ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Yauwa, kuma daga sallar asubahi ake farawa. Yauwa, to idan an yi assalatu sai ka tafi masallaci ka zo a yi sallah da kai cikin jam'i. Bayan an idar da sallah to sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin wa shaddadna mulkahu wa atainahu, wa shaddadna mulkahu wa atainahu." Sai ka ƙudurta niyya da niyyar Allah ya mallaka maka budurwarka, sai ka faɗi sunan budurwar taka da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo ma hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciya, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To kullum za ka yi wuridinsa duk bayan sallan farilla 1111 tsawon kwana 7. Da asuba 1111, da azahar haka, da la'asar haka, da magariba haka, da isha haka. Za ka yi shi ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji mata guda uku sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan. In dai ka yi wannan sirrin da muka faɗa ma za ka ga yadda budurwarka za ta so ka.